Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a, 29 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 5 ga watan Yuni shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. A daidai lokacin da gabanin da suka yi garkuwa da ƙasashen Burkina Faso da Mali da Jamhuriyar Nijar suke son su nuna ma duniya tamkar sun samu wani sakamako, kamar sun kawo wani ci gaba sakamakon karan aikin da suka yi a cikin ƙasashen nasu. Idan aka ɗauki misalin ɗaya daga cikin ƙasashen da su waɗannan sojoji suka tagayyar da su, a iya ba da misali da ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar, wadda yau talauci yake nan yana ci gaba da mamaya, yana ƙarawa saboda ya bunƙasa da kusan kashi 44 cikin 100, yayin da tattalin arziki ya kwaɗo ƙasa warwas daga kashi 12.8 cikin 100 ya komo kashi 4 cikin 100 kacal, sakamakon alkalin da Bankin Duniya ta fitar da kuma wata ƙididdiga da Hukumar Samar da Abinci ta Duniya da aka san da suna PAM, na cewa Jamhuriyar Nijar na fuskantar matsaloli iri-iri kala-kala tun bayan kwaruwar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, saboda ko ba komi ƙasar ta kama hanyar kasa biyan wasu daga cikin muradun nata. Idan aka ɗauki misali da abin da ya shafi kasafin kuɗin ƙasa, an ga abin ya yo ƙasa ƙwarai, saboda su kan kansu waɗanda suka yi ikirarin cewa sun riƙe madafin iko ga hili ƙarar suka nuna ma mutane cewa akwai wasu buƙatu da su kan kansu ba su iya biyan su, suka ce sun rage kasafin tattalin arzikin kuɗin ƙasar mu ta Nijar. Abin da ya haifar da yawaitar zaman kashe wando nan da can cikin ƙasar mu ta Nijar, saboda ko ba komi da yawa daga cikin ma'aikata 'yan kwantarage, zancen nan da ake, sun rungume hannuwa suna can zamne. Ƙananan hukumomi, kowa ya gani irin yadda aka kore illahirin ma'aikatan da suke aiki cikin ƙananan hukumomin, aka mayar da jagoranci a ƙarƙashin abin da suka kira gwamnonin jihohin sojoji da suka naɗa nan da can cikin jihohi takwas. Sannan kuma akwai wata matsala wadda ita ma take nan ta sha ma waɗannan sojoji kai, shine kasa biyan basussukan da ake biyan wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar sakamakon bata baya da abokanan hulɗa suka yi da kuma jerin takunkuman da aka saka mata tsawon wani lokaci, ya sa ƙasar ta kama hanyar gurfanewa, saboda akwai alƙalumma da yawa da ke nuna cewa in ba a yi hankali ba, to abin za ya ci gaba da ƙara yin ƙamari, duk da abin da su waɗannan sojoji suka yi ikirari ko kuma suke bugun gaba da shi, wanda ana ganin shi ne ya jayo hankalinsu, wato kalanzirkin da aka samu cikin ƙasar mu ta Nijar. Marmakin wannan bututun mai ya zama abin alheri gare su kamar yadda suka yi tamaha, to abin ya zame musu ƙiƙiƙaƙa, an shiga cikin halin ƙila wakala, saboda asara ce ake ta yi kowace safiya gami da marece sakamakon kasa biyan da yawa daga cikin basussukan da suke nan suna yi ma wannan ƙasa tamu mai albarka katutu. Sannan kuma ga matsala ta ƙarancin abinci da ke ci gaba da mamaya cikin ƙauyuka. Yanzu akwai ƙauyukan da ma ake cin jiga da anza, wadda ake kira da suna shinkafar cani. Kenan a iya cewa idan dai ba a ɗauki mataki ba na dakatar da wannan karan aiki da waɗannan sojoji suke nan suna aiwatarwa cikin ƙasar mu ta Nijar, to abin ba a san inda za ya kai wannan ƙasa da al'ummar ta ba, saboda ko ba komi marmakin wannan shekara ta 2024 ƙasar ta daina shan hitsarin wari, to an gani abin ya kwaɗo ƙasa warwas, kamar yadda alkalin masu ka nuna, talauci ya bunƙasu da kashi 44 cikin 100, yayin da tattalin arzikin ƙasar mu ya ruguje, tsadar rayuwa sai ci gaba da kamari take yi, kasuwanci shi a bar zancen shi, ayyukan yau da kullum da yawa sun zama margaya, sai dai a ba da labarinsu. Idan muka koma akan abin da ya shafi harkar jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, nan ma a iya cewa akwai mugunyar sigina, kasancewar al'amura sun zama ba a san kansu ba, balantana gindinsu. Wake cewa a yi a yi, wake cewa a bari a bari, sakamakon yawaitar hare-hare da kuma samun gindin zama da 'yan ta'adda suke yi, abin da ba sabon ba, har aka gama abin da ake ce ma daular nan ta 'yan ta'adda da ake kira da suna Katiba ta girku cikin ƙasar mu ta Nijar, abin da ya kama tun daga wajejen yankin Tera har zuwa wurin nan da ake kira da suna Parc des W. Wannan alama ce babba wadda ke nuna cewa akwai ɓaraka wagegiya gagara ɗimki tsakanin waɗannan sojoji da suka aiwatar da al'amarin 26 ga watan Yuli, duk da ikirarin da suka yi na cewa wai sun zo su yaƙi ta'addanci, su kawo zaman lahiya da tsaro da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar. Yanzu dai in ba a yi anniya ba, abin ba a san inda za ya kai mu ba, kasancewar sojojin kanuwansu sun rarrabu, Cani na shan kwance cikin ɗaki bai san miyar da ake sha ba. A gefe ɗaya Tumba da Modi da sauran kwambagani su kuma suna ta kasuwancin nasu, yayin da su kuma waɗanda ake kira hommes de rang da yawa daga cikinsu suka daina amsa kira sakamakon yawan kashe mana jami'an tsaro FDS kin da ake yi ba tare da an hito an yi communiqué na gaskiya irin na hakika, sannan kuma da ƙarancin kayan aiki da ake ganin cewa mayya-mayyan sojoji sun kwashe duk sun kawo cikin Yamai sun jibge, da kuma abin da shi ne kenan yana taɓata rayuwar sojoji, rashin samun madugun da ya san hanya, ma'ana an ƙyale su gaban kansu, janarori, letana-letana, kabtan-kabtan, kumandan-kumandan, duk sun komo cikin garin Yamai suna shan AC, daga ministir sai DG sai PCA sai wanda ya zama gwamnan jiha sai wanda ya zama administrateur délégué da dai sauransu. Kuma wani abu wanda in aka danganta shi da abin da ya jayo hushin sojojin ba a yi kuskure ba, shine sace waɗannan yara guda shidda da aka yi, aka maida su a matsayin hursuna ba tare da su manyan sojojin sun hito sun yi ɗumi sun kwatanta sun ji ciwon wannan abin da ya faru ga 'yan uwansu da ake kira da suna Frères d'Armes. Sannan kuma a gefe ɗaya ba za a mance da wannan ƙalubale da jami'an tsaro FDS kinmu suka fuskanta, wanda ya yi sanadiyar sace Farfesa Kutum da Sebe da sauran masu ba su kariya, sakamakon bayyanar wata ƙungiyar tawaye, wanda shi ma wannan abu ana ganin ya kawo rudani da hargitsi cikin sojoji, saboda tamkar an yi ma harkar jami'an tsaro FDS ikina ne. Sannan kuma duk laifin a iya aza shi ga manyan sojoji waɗanda suka nuna ma duniya bayyana ƙarara cewa su wajen su kalanzir ya mutum. Saboda babban abin kumiya ne ƙasa kamar Jamhuriyar Nijar da ake yi ma taken tsibirin zaman lahiya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, Nijar ba ta shiguwa ga 'yan ta'adda. Duk wanda ya gigin kawo hari, to sai dai a ba da labarin shi, kasancewar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya wadata jami'an tsaro FDS da wadataccen kayan aiki ingantacci na ƙwarai gangariya. Takalmin shi suna cikin ƙafafuwan shi, tsaye yake tsayin daka, ya shiga lungu da sako, ya iske jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, ya ba su ƙarfin gwiwa, ya jinjina musu. Hakan ya haifar da sakamakon alheri bayyana ga hili, kasancewar da yawa daga cikin al'ummomi sun koma a cikin garuruwansu na ainihi, wurare irin su Barwa, Bani Bangu, Bankilare da dai sauransu. Saɓanin abin da ake gani yanzu yana kwaruwa yana ƙarawa, garuruwa suna wacewa, al'umma an raba su da matsugunansu, damana ta kama gadan-gadan, maganar su je su yo noma sai dai su kalli abin cikin WhatsApp ko Facebook, takaici na cin su, Cani na can kwance, sakamakon tuggu da makircin da suke nan suna kullawa da su da wasu miyagun 'yan siyasa waɗanda ba abin da ya sha musu kai sai dai kakane za a yi su komo saman madafun iko. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.